Duk abin da za ku yi duniyan nan ko, kada ku yadda ya zamana cewa kun yi ma wani ko kun cutar da wani ya kai ga har ya je ya yi sujada ko ya ɗaga hannu ya kai ƙaran ku wurin Allah. Wallahi ku yi hankali. Mu ji tsoron cutan mutane, mu ji tsoron shiga hakkin mutane ta inda har zai kai ga mutumin nan ya kai ƙarar ka gurin Allah. Wata addu'a na gani da ake yi idan mutum ya cuce ka, ka kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi da na ga addu'a nan jikina sai da yayi sanyi. Kawai ko da na fara duba ta na ga kai ina, subhanallah. A lokacin ne na gaya ma kaina na ce ki dinga tuna ma kanki, ki ringa iyakar ƙoƙarin ki kada ki zama source ɗin pain ɗin wani, kina sane ki ja ki yi ma wani wani abu da har sai ya ɗaga hannu ya kai ƙarar ki gurin Allah. Wallahi mu yi hankali, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron cutar da bayin Allah. Wani bawan Allah ne bai taɓuwa ba kake cutar da shi. Kana nan kana roƙon Allah wani abu, amma kuma kana nan kana cutar da bayin shi. Duk yadda ka ga mutum kakka raina shi kuma kakka cuce shi, kana dai sane, knowingly kana sane, wallahi kakka cutar da mutum. Mu bi duniya a hankali, mu ji tsoron cutar da ɗan. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.